Wanda yake ce maka ka daina abin da kake, wallahi son ka yake, baya so a yi wannan abin da aka faɗan da kai. Duk wanda ya maka wa'azi ce wane ka mai da haƙƙin wane, wane karkaci haƙƙin su wane, wane ka ji tsoron Allah ka daina zalunci, wane matsala tsakaninka da Ubangiji ka gyara, wane ka daina shirka da kafirci, wane ka daina bid'a, wane ka daina fasikanci. Wannan duka wallahi yana son ka ne. Duk wanda zai gaya maka waɗannan ayoyi yana cika umarnin Allah ne, wa anzirin nas, Allah cika musu wa'azi, ka gaya musu, saboda kar su zo su ce ba a gaya musu ba. Allah ka tsare mu. Sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar, kuma wuta tana ta lulluɓe fuskar su. Karka ɗauka an sa riga, ai riga ba a rufe ido, ba a rufe fuska da ita ko? Sai Allah ce to ita ma fuskar akwai nata wutar. Wa taghsha wujuhahum an-nar. Na'am.